Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 60. Baba, tabbas ba a ma'anta adalci ba. Ka tabbata ba za ta zaɓi zaɓinka ba. Ko da a ce ma da ya Topic kake waya, ya kamata a ce ka ji nata uzurin, amma ƙaddara ce, ba yanda za mu yi, kuma haka Allah ya so. Ahmad, ku daina ɗaura laifin nan kan kowa. Allah ya gama tsara komai, dole sai Aminatu ta yi gidan yari. Ni ba wannan ya fi damuna ba, rashin Asma'u yanzu za mu gaza sukuni a cikin jama'a. Da mun fita za a ce ‘yarmu ta kashe aminiyarta. Wani abu ne ya fi wannan ciwo? Gashi abin takaicin. Da bakinta ta amsa laifi, ta ce ita ce ta kashe ta. Yanzu me ke gare mu? Allah sarki ‘yata, ki yi haƙuri Aminatu, mun gaza taimakon ki, haka Allah ya so. Cewar mama da ke kuka kamar ranta zai fita. Haka mutane aka yi ta zuwa yi masa jaje, wasu kam ba don Allah suke zuwa ba. A gidan su suna kuwa zaman makoki ake yi, gobe ake sadakar uku, wannan tausayi. Lamarin ga 'ya'yanta sai bin kakar taso, suke suna iya su ko suna ina momi, musamman mamina da ke kuka da yake ta fi Haidar wayo sosai. Mama, ki kai ni gun momi na ta bani sweet. Irin waɗannan maganganun suke ɗaga ma mamar su suna hankali, haka ma mamar su Minal in ta zo zaman makoki. Suke tada mata hankali, dai ta zama bora abin hantara ga jama'a. Ana zaman makoki amma bai hana a mata habaici ba. Sai dai ce kuka ta gode Allah. Sai dai cikin ikon Allah iyayen wasu sun ɗauki ƙaddara, sun tabbata Amina ba za ta taɓa kashe Asma'u ba. Sauƙin kenan ko ana maganar su ne na farkon ƙaryata ta na lamarin. Sai dai kun san yawan maganar bai da daɗi. Kuma haka mutane suke, ba su da gadon ka, suna da gadon maganar ka. Haka rayuwa ta kasance, hatta Abba da Mam su Tarik Fatash duk sun zo da su aka yi zaman makokin. Sosai suka tausaya wa iyayen Husna halin da suka shiga. Dan Abba ya musu ihsani, dan kusan ma abin da aka ci na gaisuwa shi ya ɗauki nauyin shi. Dama halayyar mutane kenan. Kana mutuwa sai a fara ta ciki, wani addu'ar ma ba zai maka ba, sai dai a zo a ci abinci. Allah ya sanya mu dace. Rayuwa ba daɗi ta kowane ɓangaren guda biyu. Gidan su Husna da Minal, wanda suka zama ‘yan uwa, dangin juna, masoya kuma aminai na haƙiƙa, wanda suke sadaukar da farin cikinsu don cikar burin ɗan uwansu, sai ga yanda Allah ya hukunta, wanda yake zartar da komai a lokacin da ya so, ya gama dama ga yanda ya so da Minal. Allah ya bata ikon cin jarabawar da ya mata. Wannan kenan. Prison. Tun da gari ya waye babu abin da muke yi sai Tun da gari ya waye ba abin da muke yi sai jidar ƙattun duwatsuna muna kaiwa cikin wani ƙaton fili mai girman gaske. Ga rana ana tsalawa. Nan da nan jikina ya yi saki, zafi da ƙuncin da nake ciki suka buge ni. Ina cikin tafiya na rafka uban tuntuɓe na faɗi. Ina tare da shugaba Takwai, daka mana tsawa ta har sai da 'yan cikina suka koma gaba ɗaya gefe don tsorata da na yi. Tashi munafuka, kin san kina gudun wahala kika yarda kika zo gidan ɗan Kande? Kada ki gani in dai rayuwar yari ce, kaɗan kika gani. Ba abin da kika gani da kanki sai kin tsani kanki da kanki, ‘yar banza mace amana. Jini ke zuba a ƙafata, amma gudun kada ta sa ni a ɗaga ni ta buge ni, dole na miƙe. Ba wani dressing da zan samu, duk da na san girma da darajar treatment, sai dai yanda rayuwa ta zo haka ake binta. Ni ma tawa rayuwar kenan. Haka muka wuni ana abu ɗaya har na gaji, sai da aka kira sallah muka je muka yi sallah, sannan muka je inda ake raba abinci muka amsa. Yunwa nake ji sosai kamar za ta halaka ni. Saka hannuna na yi cikin kwanon tasar da ke gabana, na ɗibo lomar shinkafa jalof wadda ba ta da bambanci da farar shinkafa na ci, sai dai ina sawa bakina kamar zan yi amai haka na ji. Lalle kam gidan yari azabar duniya ce. Take rayuwa ta dawo mana sabuwa. Ina tuna sanda nake gaban iyayena, ka ci abin da kake so, amma nan cikin abincin kamar mutum ya roƙo, gashi ba daɗin gaba ba na baya. Hawaye suke ta zubo mani, sai ji na yi ma an fuske kwanon hannuna. Mira ta juye cikin abincin Takwai tana hararata, dan dole na sauke kaina ƙasa na kasa magana. Banda yunwa ba abin da nake ji, gashi loma ɗaya na yi an nuna mana fin ƙarfi an ƙwace. Miƙo mana kwanon tai tana cewa kini babba. Kowa ya cinye nashi cikin sakanni, sai ita za ta tsaya yaguna. Mabuƙata sun karɓe. Ke kuma cikin ki ya gaya maki, ai yunwa ba ƙanwar uwarki bace bare ta ubanki, munafuka. A raina kuwa ina mamakin halayen mutanen da Allah ya haɗa ni da su. Iyayena kuwa suna shan zagi, ya zan yi? Tunda haka Allah ya so ya gani sai dai in gode mashi. Ina fatan Allah ya nuna mana ranar bikinki, sai na fi kowa farin ciki. Musamman idan kika auri ya Taufik, shikenan rabin burina ya gama cika na duniya ƙawata. Na afka cikin tunani, musamman maganganun Husna na ji an ce Ke tunanin uba me kike yi? Tashi ɗibo mana ruwa in yi wanka. Miƙewa na yawan da na gama lulawa a cikin tunanin maganganun da Husna take gaya mani. Gab da ajalinta, ashe tafiya za ta yi ta bar ni. Ashe daga ni har ita ba rabon kowa ya ga wannan ranar da take da burin gani. Wannan ni ma a gare ni hakan take. Domin rayuwa damar rayuwar mutum yana tashi ne, Allah na tashi. Ta Allah ita ce daidai. Haka na gama ɗibo ruwa duk suka yi wanka, sannan na samu ni ma nai kayan jikina sai dai na maida su dai na maida. Ana la'asar na hau sallah, na jima ina roƙawa ƙawata gafara da rahamar Ubangijin talikai. Ina ji ina ma a waye gari ni ma na bita inda tafi ko na huta da azabar da nake ciki. Yau ake sadakar uku, ƙofar gidansu Amina da Husna cike yake da ɗan adam. Ana ta addu'ar rahama ga mamaciyar. Ƙatuwar kula Ahmad ya fito da fanke a ciki da ɗaure a leda. Ya fara raba masu addu'a, sai dai duk wanda ya miƙawa sai su ki amsa, masu karɓa kaɗan ne. Tsabar tsana da ƙiyayyar ake masu tunda lamarin ya faru sun zama mijiyoyi a cikin tsuntsaye. Wani saurayi ya miƙawa, sai da ya amsa sai da shi da abokan shi suka hau jifar shi da ledar fanken suna cewa, "Ba mu ci, a kai bola, abincin annoba. ‘Yarku ta kwaso abin kunya ta kashe ƙawarta aminiyarta, shine har da biyo mu da wani munafikin fanke, wato ga mayu. Da gani wannan fanke na murnar mutuwar Asma'u ne kuka yi, ba na sadaka ba. Haba bawan Allah, wa ya gaya maka Aminatu za ta iya kashe Asma'u?" Cewar mahaifin Husna. Ita da bakinta ta faɗi hakan, ai shari'ar a gaban idanunmu aka yi ta. Ina mata ba shari'a wahala an yi hangin ɗinta, cin amana bai da daɗi. Ka iya bakinka, baka san shari'a saɓanin hankali ba ce. Insha Allahu sai Aminatu ta dawo gare mu. Ita kuma ‘yar uwarta mun ɗauka kwananta ne suka ƙare. Muna mata fatan alkhairi, Allah ya karɓi shahadarta. Amin baba, cewar saurayin. Rabu da shi, gaskiya faɗa, ai duk wanda ya je kotu kowa ya ji Aminatu da kanta ta amsa laifinta. Dole a ce ita ce ta kashe Aminatu Asma'u. Haba Alhaji Yusuf, kai ma baka yarda da ‘yarka ba kenan, kana zargin ta ne? Ko ɗaya, ba mu da zaɓi sai mu yi riƙo da jarabawar da Allah ya mana. Kuma kada fa ku manta, duk abin da ke faruwa haka Allah ya so. Akan me ba za mu ɗauki dangana ba? Mun ɗauki dangana, sai dai ni ba zan gaji da ƙaryata duk wanda zai furta wannan kalmar a gaban idona ba. Ta ya ma kai zai ɗauka a ce wai Amina za ta kashe Asma'u? In ji mahaifin Husna. Shikenan, Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawar. Amin ya Allah. Dare ya tsala wajen ƙarfe 1, amma ina rakuɓe jikin bango. Su Cakwai Mero da Salame duk sun kwanciyar su bisa gadonsu na ƙarfe irin dai na bodin, amma nawa gadon an hana ni in kwanta. Ga katifa an jefa sama amma ba damar in kwanta. Doka ce daga Cakwai, ba zan fara kwanciya a kai ba sai na yi wata 3. Su ba su haɗa makwanci da maci amana. Kuka na yi kamar raina zai bar gangar jikina. Wani irin sanyi ne ya shiɗo mani lokaci ɗaya. Nan dole na kwanta ƙasa bisa wani kwali da muke sallah a kai. Sai kyakkyarwa nake banda wani abu da zan rufe kaina da shi. Daga jin yanayin sanyin da nake ji, take na gane zazzaɓi ne ya rufe ni. Ga yawan tunani da na jefa kaina, da a ce za a gwada ni tabbas na kamu da hawan jini mai ƙarfin gaske. Tunani kawai nake yi rabi da kwata na Asma'u ne. Kaɗan ne nake tunanin kalar rayuwar da zan yi a prison. Ta yaya zaman nawa zai kasance? Shin da gaske nan zan dawwama sai dai a maida ma iyayena gawata? Duk wahalar da na sha a baya dama ban da rabon cika burina. O Allah, ka sa wannan jarabawar da kai mani ta yi sanadiyar shiga ta aljanna. Rabbi na tuba, ka yafe mani. Ban bacci ba sai ƙarfe 3 na dare, sannan baccin wahala ya ɗauke ni. Ina cikin bacci na ji an tafka mani uban bugu a baya. A razana na tashi sai raba ido nake yi. Zuwa lokacin ko jikina ringis yake da zazzaɓi mai wahalarwa. Kika kafe ni da idanu na munafukai, zaki tashi ko kuwa sai na sa an maki wanka da ruwan sanyi yanzun nan? Miƙewa ne da salati ɗauke a bakina. Muka yi sallah ina zaune inda nake ina lazumi. Can kwai ta koma ta kwanta ta sa ni danna mata ƙafa har ta yi bacci. Daga zaune na kife kaina gefen gado bacci ya kwashe ni. 8 daidai gandirobas suka buɗe mu muka hau aikin mu. Wannan karam shara na yi, wasu kuma suna wanke toilet. Muna gama aiki na samu gefen inuwa na zauna na buga uban tagumi. Wata matashiyar mace ta zauna gefe na duk da ta girme ni, ita ma kana ganin ta tana cikin damuwa. Kallo ɗaya ne mata na kau da kaina gefe. Baiwar Allah, sannunki. Yauwa sannu. Shiru ta kuma yi sai kuma ta ce, don Allah menene sunanki? Aminatu. Ni kuma Nusaiba. Dan Allah ina son mu zama ƙawaye in ba damuwa. Kallonta kawai nake, ta ya za a yi wata abota a gidan yari? Ani na rasa ƙawa kuma ban tunanin ni Aminatu zan iya sake wata ƙawa a rayuwata ta duniya. Ki yi haƙuri, ban buƙatar wata ƙawa. Na gode da kulawarki a gare ni. Duk da fuskarta ta nuna rashin jin daɗin haka, sai dai ban damu ba, tunda iyakar gaskiya ta na faɗa mata. Wasa ya sayo kimanin wata na guda gidan yari, ba wanda ya zo mani bistan.
Duk da ni ma bani buƙatar sake ganin kowa a tare da ni. Na san hakan zai ƙara tado mana taban da ke cikin zuciyata, wanda na san warkewar shi a gare ni abu ne mai wahala. Yau ma abinci muka anso, sai dai ban bari Cakwai ta amshe mana ba. Ni na ci abuna zuwa yanzu tun ban jin daɗin cin abincin gidan yarin har ma ya bi mani baki. Wasu na mashi haɗi, sai dai ni ban da shi bari in mashi. Daga shi sai halin shi nake cin sa. Ko Nusaiba ta bani ban yarda in karɓa, sai dai in ce na gode. Haka rayuwa ta ta wanzuwa da ƙalubale iri-iri na rayuwa. Kowa na ganin gidan yari nan ne final destination na prisoners, sai dai shi ma dai akwai ƙalubale na rayuwa, musamman waje abokan zamanka. Dole kai ma shugaban gidan biyayya. Wahalar yau daban, ta gobe daban. Alhaji Yusuf, ni fa a ganina bai kamata a zuba ma wannan kes ɗin idanu ba. Ita dai Asma'u ga ta yanda Allah ta kasance, ta riga mu gidan gaskiya. Sannan kowa yana da yaƙini ba Aminatu bace ta kashe ta ba. Bai kamata muna ji muna gani ba ta dawwama gidan prison. Bayan duniya ta shaida mamana ita ce ta kashe Asma'u, ta kake tunani a matsayina na mahaifinta zan fito in gaya ma duniya hukuncin da aka yi ma 'yata ban lamunta da shi ba? Ta yaya hakan zai faru? Saboda ta amsa laifinta, saboda ba ta da wata mafita da ya wuce ta amshi ƙaddararta. A lokacin ɗimuwa, tashin hankali da tarin fargaba su suka taka rawar wajen karɓar laifin da ba nata ba. A ganinta da ta rayu ko ta mutu duk ɗaya suke a wajenta. Su suka taka rawa a zuciyar Aminatu har ta amsa laifin da ba nata ba. Bata ƙi ba ta ba Asma'u inda ta tafi ba. A ganinta shine kwanciyar hankali a wajenta. Hassan, kana ganin akwai ranar da mamana za ta sake rayuwa a cikin mu? In dai za mu ƙi aminta da shari'ar da aka zartar mata ba, za ta dawo, ba abin da za a fasa. Ta yaya kuma? Ta ina? Hukuma ba abin wasa ba ce ba fa. A ɗaukaka ƙara gaba kotun ƙoli shi kenan. Ita wa ke shaidar ta bayan wadda aka kashe ba ta raye balle ta faɗi gaskiya? Ita kuma wannan ba wanda za ta kawo matsayin shaida. Don Allah kawai mu ɗauki haƙuri a kan lamarin nan, haka Allah ya so. Yayana, ni fa ina ganin yanda ya ce haka za a yi, baban Bilkisu. Mu ɗauki wannan jarabtar, in muka ci ta za mu ci riba ni a ganina. Cewar mamar Amina. Shikenan, hakan ya yi. Hakan za a yi. Allah ya ba mu dangana akan wannan jarabawar. Allah ya sa mu ci ta, kuma Allah ya tona asiri duk masu saka hannu a kisan Asma'u. Amin Hassan. Amin Hassan. Addu'ar kenan. Jail prison, gidan yari. Amai nake ta kwararawa kamar 'yan cikina za su fito waje. Haka nake sheƙa uban amai, ga ciwon ciki ina fama da shi marar daɗi. Zan iya cewa ban taɓa ciwon ciki irin shi ba. Na san dai ba period ɗina ba ne ba, bare in ce a iya ilimin da Allah ya bani na likita sai na sa shi a gurɓataccen ruwa ne ke kawo mana hakan. Da ƙyar Allah ya taimake ni aman ya tsaya, na sai da ta koma wani kamar tip da taya ita ce ta kamo ni zuwa inuwa. Sannan ban da arzikin shi, musamman ma wajen su Cankwai, su a ganin su. Tsabagen tugu ne ke sa in lafiya in ce ban lafiya. Kwantawa ne ƙasa, sanyin wajen na buguna, ina ɗan rufe idona. Ban san sanda bacci awon gaba da ni ba. Tun 2 nake bacci, wajen sai 4 Nusaiba ma ta tada ni. Tana bani wani magani wai in sha. An sa ne na ga Septrin ne, ni dai na san ba shi ba ne maganin ciwon cikin da ke damuna ba, tunda ba mura nake ba. Amma sai na ansa kamar na sha, na watsa shi a rigata, na sha ruwa ina ɗan yamutse fuska kaɗan. Sannu ta mini, na amsa da yauwa. Bayan kwana 2, ina zaune bisa gadona, wanda shine karon farko da na zauna kan shi. Su Cankwai sun hana ni, har wani daɗi nake ji. Duk da kasancewar shi gadon ƙarfe, amma sai na ji kamar ina bisa royal ne. Ko dan ƙasan da nake yawan kwana shi yasa na samu kaina da jin haka. Ɗan kishingiɗawa na yi ina timing lokaci kafin su dawo gun aiki. Na rintsa. Bacci ya fizge ni sosai, nake baccin tare da mafarkai iri-iri marasa kan gado. A ciki kuwa har da mafarkin ya Taufik. Nai wai gashi nan ana ɗaura mana aure. Asma'u na ta murna tana jin daɗi. Tana cewa kin cika mana buri na ƙawata. Shi ko sai jin daɗi yake yana smiling a fuskar shi. Sai dai ni ko murmushi babu a fuskata. Kana gani na kasan ina cikin matsananciyar damuwa. Ki saki ranki Minal, ki yi rayuwarki kamar kowa. Ki daina damuwa, komai zai faru. Allah ya hukunta. Namu shine mu bi. Namu shine mu bi abin da yake wajibi a gare mu. Ki sa a ranki haka Allah ya so. Ina miki fatan alkhairi. Hannu nake miƙa ma Husna ina ta taho gare ni, tana ƙara yi mani nisa sosai har ta ɓace maganina. Kuka na saki mai ƙarfin gaske wanda hakan ta kasance a zahiri. Ina ƙwalla ƙara na ji an watsa mini ruwa a jikina. A kiɗime na duro bisa gadon, jikina na rawa sosai. Zuciyata na halbawa da ƙarfi. Haƙurin da zan fara ba su salame na ji sun rufe ni da duka ta ko'ina. Ban san na fara ihu ba, dama ga mafarkin da na yi ya dame ni ainihin. Da sauri gandirobar da ta maido su ta kulle ɗakin, kasancewar yamma ta yi ba mu ƙara fita sai kuma gobe. Ta dawo da sauri ta buɗe ƙofar ta fara yi masu faɗa. Ke Cankwai, Da ganin wannan fitsarancin ba uban da zai sa aikata shi sai ke. Wai ke me yasa kin addabi kowa a gidan nan? Oh, ashe na dame ku, ku sallame ni mana, sai ku yanda kuke so daga ku har prisoners ɗinku. Ma tsaro can kwai na rayuwa a cikin gidan yaron nan na kurmawa, ba za ta fasa ba. Ba mata kashi ba, dole a yi mata biyayya, in ba haka ba jiki magayi. Ke can kwai, wai me yasa baki da kunya? Ni yake wa fitsara? Na yi kama da tsarar ki? To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da ka ban farin ciki.